A UNICEF team travels to reach a village in rural Niger, site of a new sanitation program that is changing lives here. The village of Bande is one of 10 pilot communities where UNICEF, together with the government of Niger and other NGO partners, has introduced Community-Led Total Sanitation, or CLTS. This program aims to improve health by encouraging communities to build latrines and stop defecating in the open. Today, the village is spotless,
To amma da aka mana haka kanmu kuka zo kuka wayar mana da kai, to gaskiya mun ji daɗi.
and Rabi Aman is proudly showing off his newly built latrine. A very different situation to how things used to be.
Abin da kaga yanzu lokacin da gidaje da tituna kan titi gaba ɗaya da datti, in ka zo ka kwanta da ka tahi ma cikin mafi akasari ma kana shiga ka kwanta cikin hakin, ka kwanta da kashi baka sani ba lulluɓe. To amma yanzu da aka zo aka nuna mana wannan, aka wayar mana da kai, ga mun salangu, yanzu in wani dawa kake ji sai ka shiga cikin gida cikin salangal ka kai.
Niger is one of the world's poorest countries, where most of the population do not have access to water and sanitation facilities. In rural areas, 92% of the population still practice open defecation, which has a direct impact on the health of the youngest, as well as the country's very high child mortality rate.
L'objectif de l'assainissement total piloté par la communauté est d'agir sur le comportement de l'individu, notamment en le conscientisant, en le faisant prendre conscience qu'il peut lui-même changer son propre environnement, en prenant conscience du fait que le fait d'évoluer, par exemple, dans la défécation ouverte, dans le manque d'hygiène, le mène continuellement dans des questions, dans des problèmes de santé. Donc l'objectif, c'est d'amener la communauté à prendre conscience qu'elle doit elle-même arrêter de déféquer à l'air libre pour contribuer à l'amélioration de l'état de santé de la population.
The community is encouraged to change behavior themselves through a participatory process that brings the whole village together. Specially trained volunteers begin by having everyone help map out the village, the boundaries, the wells, and then where each person defecates. This is followed by what is called the Walk of Shame. The men, women, and children walk around the perimeter of the village, pointing out the different spots they use to relieve themselves.
Muka ce to mu manya ma wanda muka sani mun san lalle ƙazanta ce, ai kamata yayi tunda haka ne an hudo mu daga kunci, mu share bayan garinmu, mu gyara jikinmu, kuma mu yi masai, mu ɓoye sirrin ɗinmu.
Yanzu kun ga wannan ruwan da wanda aka sha ko? Ha? Ko na gani?
Wanda ya firgita mu. Gani muka yi lokacin da muka tafi da ƙuda kuma ga wari. Shi ne muka ga to lalle wannan abu da aka kawo mana, muka ga wannan abu da aka ɗan tsoma, muka ga ruwan kawai a wannan abu ma kaɗai ya canza kala.
This is the turning point for the community deciding to change behavior. They realize that their own waste has been contaminating their water, their food, even the air they breathe. Collectively, they decide to stop open defecation and begin building latrines.
C'est une approche qui met en avant la volonté et la détermination de la communauté en avant. Parce qu'il n'y a aucune subvention, hein. Aucune subvention. Personne ne leur a donné en tout cas un franc. Vous voyez, tout ce qu'ils ont eu à faire, ils ont fait ça eux-mêmes, sans l'appui de qui que ce soit. Seulement nous, ce que nous avons apporté, c'est l'appui technique.
The construction of latrines is simple.
The villagers can build them themselves using local materials. The aim is for each family to have their own latrine. In the first 6 months of the program, more than 300 latrines were built in the 10 pilot villages, changing the lives of the communities.
In aka yi wannan dawan a bayan gari, ƙuda sai je ɗauko zo ya kurmuwa a cikin hura mu sha da mu da yaran mu da mazan mu. Kaza ta je ta ɗauko ta yi kwarto ta sa baki ta zo ta sa mana a cikin ruwa mu sha ko a cikin abinci mu ci. Kaga in muka ci da mu da yaran mu da maza, shi kenan sai a kama gaba da baya. Kaga kadamci ne. A kwasa a tafi likita a je a bata kuɗi mai yawa. Da kuka samu muka yi. Mun hi ku jin daɗi. Tunda komi ga hannun kayan mu a tsaftace yake komi kun ba sakiya.
The sense of pride is contagious and is one of the reasons the program has been so successful and is encouraging more and more to build their own latrines.
Wannan salanga da muka gina ta, saboda mu dai da na gina ta ta farko, na ji daɗin ta. Kaga duk nan cikin gida gaba ɗaya kowa sai na ce a rinka zuwa nan ana yin dawa, saboda yanzu bayan gidajen wannan ƙanƙanin yara ba sa zuwa su fita bayan gindin zana kawai su mana dawa, su su higa ciki su yi, mu mu zo ciki mu yi. To kaga wannan muna jin daɗi. Yanzu nan duka bana tunanin ko ina inda na taka zan taka kashi. Idan na yi arwala na fita kawai lafiya lau zan je in sallata.
The CLTS program was introduced to an additional 55 villages in a second phase launched in 2010. And the aim in 2011 is to extend the program to a further 160 communities across the country, helping reduce easily preventable diseases and improving the health and quality of life for everyone. Unite for Children.